Buji-buji yake zuwa masallacin Juma'a ya dawo, sai da yamma bayan la'asar ya fesa wanka ya zauna a kan kwana.
Har ma za ka so ma kan ma ka zauna kusa da wani saboda a yadda ya tau, saboda kai sai ya ɓata ka.
To ashe wai duk target ne, ran Juma'a ake fara bukukuwa, mata suna kwalliyar cikar biki su rinka wucewa.
Wani ma sai ga sabon ɗinki amma ba zai saka lokacin masallaci ba, sai yamman nan zai zauna akan kwana kallon 'yan mata da suke wucewa. Ka san biki daga Juma'a ake farawa.
Allah sarki, ka ji ga gurin bugu amma an bari ana dukan kai, an ƙi wa masallaci fadar Ubangiji wanka da kwalliya an yi wa ‘yan biki.
Wankan da kwalliyan tun na safe ne.
Sai yaushe za a yi na yamma?
Sai an koma gida.
Ya aka yi aka bar Juma'ar ita bata samu wankan ba?
Ita a ta samu wanka amma tun na safe.
To za mu ji ya abin yake, don wasu matan ma an gano cewa wasunsu su ma duk hakan take, su ne ma kan uwar gamin jawa mazan don mai siye idan ya san babu mai siyarwa a kasuwa to ko zuwanta ma ba zai ba.
Yanzu ma hakan biki aka gayyace ni zan fita, kuma na san ma idan na fita yanzu sai na tarar da maza.
To idan mun je cikin shirin za mu ji hanzarin mazan da matan da ma kuma me malamai za su ce a kan batun. Shi kuwa wani matashi da a iya kiransa da ɗan tijara ko ma ya fi shi, an yi zargin ya raraki gyatumarsa da adda.
Haka yake, ƙanina ne, jiya abin ya faru.
To fa an fara da gayyato ‘yan uwansa maza matasa su ma masu jini a jikinsu, tun da dai ita gyatumar tasa ta tsallake da ƙyar.
Ne masa flashin da bai nisa ba sai gashi ko ya zo. Yana zuwa ya zo ya same shi riƙe da wannan wuƙa a hannunsa a tsaye.
Idan mun je cikin shirin za mu ji yaya aka ƙare. Huɗubar Juma'a ta yau kuma ta mai rabo ce, siyan kujerar aljanna ₦8,000,000 ga ɗoriya ga wanda yake so idan yana da dama.
Sai mutum ya kalli kuma kujerar da yake nema, neman kujera yake a aljanna, to da aljanna da duniyar da yake cikinta ga baki ɗaya wace ce tafi?
To amma fa sai dai akwai sharuɗa da ƙa'idoji.
Wanda ya dan alfahari baya da lada, domin ya yi riya, kun yi ne dan a ce kun yi, sai Allah ya sa mala'iku su ja su su kai su wuta.
To Malam Liman ɗan tsaya haka, sauran sai mun je cikin shirin, za mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'ati rahmatullahi mai tagwayen alhairai, wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya zargi tsohon mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo da ƙoƙarin kifar da shi domin ya karɓi kujerar gwamna. Gwamnan ya bayyana haka ne a fadar gwamnatin jihar, inda ya ce bai ma ga takardar murabus ɗin tsohon mataimakin nasa ba. Ita kuwa gwamnatin tarayya ta tabbatarwa da 'yan ƙasar nan da kuma ƙasashen duniya cewar har yanzu ƙasar na cikin aminci duk da matakin da gwamnatin Amurka ta ɗauka na janye ma'aikatan ofishin jakadancinta da iyalansu daga Abuja. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ne ya bayyana hakan, inda ya ce gwamnati na sane da damuwar da aka nuna, amma ya jaddada cewa ƙasar nan na ci gaba da kasancewa ƙasa mai tsaro ga mazauna da baƙi masu zuwa. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda wasu ma'auratan suke zaƙin zaƙa feren gaggawar shiga tsari irin na iyali tun gabanin masu haihuwa ta farko su san matsayinsu.
Za mu fara da saƙon Abba Jasi inda da ya ce wannan tsabar san zuciya ne. Shi ko ra'ayin Sammani Alhaji Musa cewa yayi shi tsarin iyali abu ne mai kyau gaskiya, amma ya kamata a riƙa bin shawarar ƙwararru. Zakariya Murtala Darmanawa ka ce su da wallahi wannan kuskure wasu suna nema ba su samu ba, to Allah ya kyauta, amin. Nazifa Muhammad Ishaq ya ce Baba Suda, wannan ai rashin fahimtar aure ne tare da munana zato akan samun haihuwa. Aminu Sani ka ce Baba Suda, wannan akwai rashin tunani mai zurfi. Ra'ayin Hassan Umar Abubakar ka ce sun burge ni don waɗanda suke yin aure kwata-kwata bai dace a ce iyayen wasu bane tukunna. Mu karkare da saƙon Zainab Ismail da ta ce ai wannan babban kuskure ne da rashin sanin ciwon kai tare kuma da ƙuruciya ba tare da sanin cewa suna haihuwa ma ko ba sa yi ba.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun yadda wasu samari maza 'yan birni suke yi wa sallar Juma'a ojoro su yi mata ɗungushe, kuma ƙarshe su ma sai su tashi da ladan na Juma'a guntu-guntu. Amma dai wataƙila ko rashin sani ne ya sa kaza ta kwana kan dami, sai da safe gari ya waye haske ya yi sai ta gani, kuma tana shirin za ta fara ci kenan su ma ashe masu gidan sun fito gari ya wayan sai kawai su kore ta ta tashi. Don haka to kuna ina matasa, kuma ku tashi ku farka, kar ku je kuma sai ta ƙure muku irin yadda tewa waccan kazar. Don wasunku duk halinsu ne, zuwa masallacin na Juma'a babu wanka da kwalliya. Wasu ma sai an tayar za su ja jiki su ƙarasa a gurguje ko a bakin layi su kabbara. Amma kuma sai da yamma bayan la'asar sai su fesa wankan sukari a zauna a kan kwana. Allah sarki. Ka ji ga gurin bugu amma an ƙi an je ana dukan kai, an ƙi wa masallaci fadar Ubangiji wanka da kwalliya, amma an je ana yi wa ‘yan biki. Don wani ya ce ai dama target ne, saboda ranar ta Juma'a ake fara bukukuwa, mata suna ta kwalliyar cikar biki suna wucewa.
Ka san biki daga Juma'a ake farawa, to mutum zai ɗauki wanka, ya san Juma'a 'yan mata suna fitowa da sauransu haka, to shi sa za ga sun fiye yin wannan wankan na Juma'a. Wani ma sai ga yi sabon ɗinki amma ba zai saka lokacin masallaci ba, sai yamman nan zai zauna akan kwana kallon 'yan mata da suke wucewa. Kamata in zaka shigo cikin al'umma kuma masallaci rana ce ta musamman, ya kamata kai wanka ka tsaftace jikinka, saboda zaka iya zuwa ka rabu wani kayanka da datti, shi kuma yana ganin ya saka kaya masu kyau.
A yana faruwa sosai da sosai ma, don wataran ma har ma zaka so ma kan ma ka zauna kusa da wani saboda a yadda ya tau, saboda kai sai ya bata ka.
Kuma in an dawo da yamman ya ake ganin su a wannan yanayin ko sun canja?
A sun canja kala mana, canja kala suke tsaf zaka gansu, saboda yamma ta yi wani zai tafi zance, wani kuma zai tafi wata majalisar haka.
To wani dai ya ce wai ai idan aka yi wankan da safe ba ya isa ba, ai ko da ba a yi na Juma'ar ba shi ma idan aka yi na safen shi kenan, tun da dai ai duk a Juma'ar ne. Shi kuma wankan sukarin ai sai la'asar sakaliya ake yi.
Wankan da kwalliyan tun na safe ne.
Sai yaushe za a yi na yamma?
Sai an koma gida.
Da yaushe kenan?
Da yamma.
Ya aka yi aka bar Juma'ar ita bata samu wankan ba?
Ita a ta samu wanka amma tun na safe.
To su ma matan dai an gano cewa wasunsu duk su ma hakan take, su ne ma kanwar uwar gamin jaza wa mazan. Don idan mai siye ya san babu mai siyarwa a kasuwar to ko zuwanta ma ba zai ba. Jakadiya wasu na Suleiman Ɗanladi ta jiyo me suke faɗa.
Eh to gaskiya yau da na tashi ni ma ban yi wanka ba, da na tashi sai da na bari ƙarfe 5 haka sannan na shiga wanka na fito na shirya. Yanzu ma hakan biki aka gayyace mu zan fita, kuma na san ma idan na fita yanzu sai na tarar da maza. Gaskiya suna zama suna kallon mata.
To ko me malamai za su ce a kan batun? Ga limamin Juma'a na Masjidil Quba Malam Ibrahim Abubakar ɗan Tofa.
Ai kaga hadisin da ya faɗa cewa mutum ya wanka a gidansa, ya sa turarensa, ya shafa man nasa, Ito a cikin ladabi, in ya zo ya samu inda ya zauna a gare shi, duk takun da zai lada za a bashi. Ka tuna fa wanda ya zo sallah gana zai da Allah, wanda zai gana da ubangijinsa. Yanzu misali ga zaka gana da shugabanka ko sarkinka ko sarkinka, zaka je masa a kama mara kyau, ya iza wajen rabal izzati kuma nan ya kamata ka taba da tsafta gare ka. Ai shine ku zo inda kul masajidin ba. To kaga masallaci shine gurin da zaka yi zina, ba wajen da zaka yi na kawa da kana nuna kyanka akan titi ba.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
To mu soma karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin Awaisu M Iliyasu, wanda ya ce kai amma kuwa duk mai tafiya masallaci ba tare da yin wanka ba gaskiya akwai matsala, Allah ya kyauta. Amina Mikael ta ce gaskiya wannan bai kamata ba sam. Ɗahiru Abubakar Barkum ya ce Baba Suda, gaskiya hakan bai dace ba ga matashin da zai ƙi yin kwalliya sai bayan an yi sallar Juma'a, domin ita dai Juma'a babbar rana ce kuma idin musulmi uku ne. Fatan dai Allah ya ganar da masu irin wannan ɗabi'ar, amin. Aminu Yakubu Burum ya shigo da ra'ayinsa da cewa Baba Suda, wannan abu yana faruwa sosai, sai ka rasa ina tunaninsu yake zuwa. Faiza Lawan Sheshe ta shigo da ra'ayinta da cewa tabbas Sudawa gabatu naka haka shike, gaskiya wasu ba su damu da tsaftace jikinsu ba wajen zuwa masallacin. Yin hakan ba daidai ba ne, saboda kana cutar da wanda suka haɗa sahu da kai. Allah ya sa a faɗaka a kuma gyara. Alkasim Ishaq na garin Dukku da nasa ra'ayin ya shigo da cewar gaskiya maganar ka hakan take, kin yin wanka sai bayan sallar Juma'a shine babban abin da matasa maza da mata suke sawa a gaba maimakon a fita masallaci tsaf tsaf, sai bayan Juma'a ga an fito gasa da nuna wanka. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Mu dakata da karanto ra'ayoyinku da ra'ayin Idris Yahaya Challawa da ya ce Baba Suda, hakan na faruwa, amma gaskiya mata sun fi yin hakan domin idan sun fita da yamma samari su gansu su ce sun yi kyau.
To madalla, an gaida Abdulkadir, kuma da fatan kai ma gurin bugun kake dukan ba kan ba. Amma dai tun da muna layin sallar ta Juma'a, bari mu je ga rahoton huɗubar Juma'ar na wannan rana daga masallacin marigayi Umar Sa'idu Tudun Wada da ke Tukuntawa, tsohon gidan rediyon manoma, ta bakin babban limamin Dr. Abdullahi Jibril Ahmad. Dan yau huɗubar ta mai rabo ce, siyan kujerar aljanna ₦8 miliyan da ɗoriya ga wanda yake so idan yana da dama.
Lallai kan tsadar aikin hajji ko kujerar aikin hajji, sai mutum ya kalli kuma kujerar da yake nema, neman kujera yake a aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un inda Allah illa aljanna. Karbabben aikin hajji bai da sakamako a wajen Allah sai ainihin wato aljanna. To da aljanna da duniyar da yake cikin ta gabaki ɗaya, wace ce tafi? Saboda haka bayin Allah, lallai mu sani kan cewa aikin hajji bai tsada ba idan muka kalli sakamakon da Allah madawakin sarki ya tanadan mana. Kuma mu sani kan cewa wanda yake da iko bai je yayi aikin hajji ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ruwana da shi.
To amma fa sai dai akwai sharuɗa da ƙa'idoji.
Babu ko shakka wanda duk ya je aikin hajji bai rafa su ba, ma'ana kwarkwasa, bai so ba fasikanci a ciki ba, to ada ka yau mai waladatuhu ummu, zai dawo ne kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi.
To wanda ya dan alfahari fa?
Wanda ya dan alfahari baya da lada, domin yayi riya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda daga cikin wa'anda za a soma hasawa a wuta ranar tashin alkiyama, kun yi ne dan a ce kun yi, to wannan shine ladan ku, sai Allah ya sa mala'iku su ja su su kai su wuta.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin. To nan kuma wani matashi ne Aliyu Ɗahiru, ɗan asalin kwanar Ɗangora, aka yi zargin yara raki gyatumarsa da adda. Kai kaji kamar wani ɗan tijara ko ma ya fi shi. Wai akan ta hana shi tanke, wato dai ₦10,000 a yaren 'yan zamani. Dan shi ɗin ma na zamanin ne, saboda an ma yi zargin tabar wiwi ya je ya sha dula-dula manyan murji, kuma har ma ya afa ‘yan ƙwayoyi, ai kuwa tun da ta tsallake da ƙyar.
Sai ta fara gayyato ‘yan uwansa maza matasa masu jini a jikinsu.
Sai na yi wa wannan ɗan uwa nashi flashin da bai nisa ba sai gashi ko ya zo. Yana zuwa ya zo ya same shi riƙe da wannan wuƙa a hannunsa a tsaye. Fito yake cewa in bashi, na ce ba zan bayar ba, ce to wallahi 10,000 shi idan ban bashi 10,000 shi ba, ko me zai faru sai dai ya faru, kuma wallahi ko kayana ne sai ya ɗiba da 10,000.
Haka yake, ƙanina ne, jiya abin ya faru.
To suna zuwa dai an zata ma za su fara yi mar lilis don shi ma ya san annabi ya faku. Amma sai ba su yi hakan ba, suka miƙa shi wajen ‘yan sanda. Su kuma suka yi masa caji sai kotu ta majistirit da ke kwanar Ɗangorar ƙarƙashin siniyo majistirit Muhammad Isa. Kotun kuma ta same shi da laifin, don haka sai ta ce to ɗaurin shekara 1 babu zaɓin tara. Kuma kar ma ‘yan uwansa su zo daga baya su ce a ɗan rage masa.
Ba mu fatan haka. Shi ma mun kawo shi ne ba wai don ba a son shi ne, an kawo shi ne don hukuma ta mai hukunci daidai da abin da ya yi.
To gabanin tafiya da shi dai sai gashi ya yi kalamai irin na nadama.
Zai na ma babbata haƙuri kawai na ce a ban wasu kuɗi ne, kuma sakalo addan ne, ba wai zan ɗau wani abu, kawai na sakalo addan ne za ni ice ita ta fassara magana a haka haka dai zan kiyaye in Allah ya yarda.
To gani ga wane dai Hausawa suka ce ya ishi na tsoron Allah, Allah Ubangiji ya shirya amin, don abin sai da addu'ar. Tun da dai ko a nan Ciranci ɓangaren gabas ma, an sake samun rahoton wani sabon faɗan daba har ma an yi zargin rasa rai. Amma dai jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki su ma sun zaburo a su kwane sun daƙile abin yanzu haka. Kamar yadda shugaban gamayyar kwamitocin tsaron yankin Malam Abdullahi Idris ɗan Fodiyo ya bayyana.
Yau kwana kamar kusan 3 kenan, shekaran jiya, jiya da kuma yau. Waɗannan matasa suke yin fito na fito wa junansu, 'yan yankin Sabis nan Ciranci Sabis da kuma 'yan can wajen gidan dutse zuwa Makera. To 'yan unguwa suna iya ƙoƙarin su, mu ma kwamitin tsaro muna iya ƙoƙarin mu. To har zuwa yau ɗin da Juma'a ya zama sun sake fitowa, sun sake yin arangama da junansu, sun yi jefe-jefe da dukan gidajen mutane da kuma farma wanda ma ba ruwansa. Karshe dai har suka yi sanadiyar mutuwan wani ɗaya daga cikin su mafalatan. To mun dai tura 'yan sanda sun shigo unguwar sun samar da kwanciyar hankali, kuma an kama wasu daga cikin waɗannan 'yan tarzoma wanda kuma za a ci gaba da neman sauran.
To Allah Ubangiji ya tsayar iya haka, za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, akwai batun yadda manyan ƙungiyoyi a nahiyar Turai suka yi rashin nasara a wasan zagaye na dab da na kusa da ƙarshe kwata final a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Daga cikin ƙungiyoyin da akwai Real Madrid, sai kuma Barcelona har ma da Liverpool. Wannan al'amarin da ya matuƙar jan hankalin duniya, sai dai magoya baya da dama suna tufa albarkacin bakin su akai suna cewar daɗin ta ma ƙwallon bata ƙare ba, ai akwai zagaye na biyu. Sai kuma wasu da ke cewar da Madrid da Barcelona duka a cire su kowa ma ya huta. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar za mu jira zagaye na biyu mu ga suwa za ta kwabewa a cikin su uku. Labarin mu mai biye masa baya kwa shine labarin da shugaban ƙasar America Donald Trump ya karya alkawarin da ya ɗauka na cewar zai buɗe mashigar Hormuz da kansa, biyo bayan da ƙasar Pakistan ta shiga tsakani shi da ƙasar Iran din don cimma matsayin tsagaita wuta na mako 2. Sai dai fa daga bisani sun karya alkawarin, inda mutane ke cewar Allah ya kawo mana ƙarshen tashin hankali, domin kuwa mafi yawa daga cikin ƙasashe muna ji a jikinmu, duk da dai ba da mu ake yaƙin ba. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar dama a addini an faɗa mana ai idan aka yi alkawari da su sai su saba. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Husna Suleiman Ɗanladi ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.